Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. To masu sauraro, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda dakarun Gimbiya Shukura suke fafata kazamamen yaƙi tsakaninsu da su Sarki Sahibul Khairi da Gimbiya Humaira da Bawa Halo. Al'amarin da ya matuƙar dogon zuma hankalin Sarki Sahibul Khairi, domin sun fahimci cewa waɗannan dakaru ba sa gajiya, kuma muddin aka samu tsawon lokaci ana wannan fafatawa a haka, tabbas za su iya gajiya har dakarun su samu lagonsu. A daidai nan muka dakata a shirin da ya gabata, halin yanzu kuma za mu ci gaba. Al'amarin Bawa Halib kuwa tuni a wannan lokaci ya fara gajiya, in ba don Humaira da Sarki Sahibul Khairi na kare shi ba, da tuni sun hallaka shi. Ana cikin wannan artabu ne wani daga cikin dakarun ya saɓaɓa ta bayan Bawa Halub, ya danƙara masa sara a gadon baya da takobi. Nan take bayan nasa ya dare, jini ya yi tsartuwa, Bawa Halub ya kurma uban ihu ya sulale ƙasa sumamme. Ko daga nan abin da ya faru ga Bawa Halub, sai Sarki Sahibul Khairi ya fusata ainun, ya yi kururuwa mai firgita maza, wacce ta sa dakarun suka ja da baya tsorace. Cikin zafin nama Sarki Sahibul Khairi ya sunkuyo ƙasa ya ɗauki takobin Bawa Halub ya haɗa guda biyu kenan a hannunsa, ya sake rugawa kan dakarun, ya ci gaba da saransu ta ko'ina suna zubewa ƙasa tamkar yana ɓarna a gonar kabewa. Amma duk a banza, domin ba sa mutuwa, sai dai kaga suna miƙewa kamar a sannan ne ma aka halicce su. Ko da aka sake samun gushewar lokaci, sai dakarun suka shammaci Sarki Sahibul Khairi suka yanke shi har a waje biyu a lokaci guda, yanka na farko a tsakiyar ƙafarsa ta hagu, ɗayan yanka kuma a kan cinyarsa ta dama. Duk da juriya irin ta Sarki Sahibul Khairi, sai da ya ƙwala ihu ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa. A lokacin da ya ji wani irin jiri ya ɗibe shi, idanunsa suka kama lumshewa suna gani dishi-dishi, kawai sai ya tafi ƙasa lu zai kife. Ba zato ba tsammani sai ya ji an rako shi da hannu ɗaya an cilla shi zuwa can saman tudu kusa da karagar mulki inda Gimbiya Shukura ke zaune. Ba wani ne ya wannan bajinta ba face Humaira. Cikin zafin nama Humaira ta sake ɗaukar Bawa Halub wanda ke kwance a ƙasa sumamme tamkar gawa, shi ma ta cilla shi inda ta cilla Sarki Sahibul Khairi. Ya zama da cewa saura ita kaɗai a tsakiyar waɗannan dakaru kawai. Kawai sai ta fara karanta wata addu'a ta musamman kuma ta kusa cikin tsakiyar dakarun ta ci gaba da kididdiba su. Wannan karon kuwa sai labari ya sha bamban, domin duk wanda ta sara ya faɗi ƙasa baya tashi, sai dai kaga ya kama da wuta ya ruburbushi ya zama toka. Ko da Gimbiya Shukura ta hango abin da ke faruwa da dakarunta, sai ta fusata ainu, ta miƙe zumbur daga kan karagar da take zaune, ta zara takobinta ta daka tsalle daga inda take tamkar an janye ta da majaujawa, ta dira a inda Bawa Halub yake, ta kai masa suka da takobinta a cikinsa da nufin ta mai da shi gawa. Cikin matuƙar zafin nama Sarki Sahibul Khairi ya daka tsalle ya kai masa ɗauki da nufin ya kaɗa takobin Shukura. Maimakon takobin tata ta soki Bawa Halub, sai ta soki Sarki Sahibul Khairi a gefen ƙirjinsa, ta bullo ta gadon bayansa. Sarki Sahibul Khairi ya ƙwala ihu a karo na biyu, ihu mai ƙarfin gaske wanda ya sa Humaira ta juya ɗimauce ta kalli abin da ke faruwa kawai. Kawai sai ta ga sa'ad da Shukura ta zara takobin daga cikin ƙirjin Sarki Sahibul Khairi, sannan ta sake ɗaga takobin tata sama za ta filla kan Sarki Sahibul Khairi. Tamkar an harbo kibiya daga cikin baka, Humaira ta daka wawan tsalle ta baro cikin waɗannan dakaru kafin takobin Shukura ta kai wuyan Sarki Sahibul Khairi. Tuni Humaira ta doki ƙirjin Shukura da ƙafafunta biyu, saboda ƙarfin dukan sai da Shukura ta yi tsalle sama ta gwaro da bango ta faɗo ƙasa a galabaice, jini na yoyo a hancinta. Ko da Shukura ta shafa hancinta ta ga jini, sai ta kwarara wani irin uban ihu tamkar saukar aradu. Take wata irin tsawa ta sauka akan waɗannan ragowar dakarun yaƙi nata, kawai sai duk suka faɗi ƙasa matattu, ɗayansu bai tsira ba. Shukura ta miƙe tsaye a fusace ta tunkari inda Humaira take a tsaye. Ko da ta kusa zuwa kusa da ita, sai ta tsaya suka fara kallon kallo irin wanda ke nuna kar ta san kar. A wannan lokaci Sarki Sahibul Khairi na kwance a ƙasa yana numfashi sama-sama. Kai da gani ka san cewa abu ne mawuyaci ya rayu, domin har a sannan jini ne ke bulbulowa ta cikin gefen ƙirjinsa inda Shukura ta soke shi da takobi. Da ƙyar da makyarkyatar hannu ya yaki suturar jikinsa ya ɗora a kan raunin ƙirjin nasa ya danna raunin don tsaida jinin da ke zuba. Bayan an yi kallon kallo na 'yan daƙiƙu tsakanin Humaira da Shukura, sai Shukura ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ya ke wannan jaruma mai taurin rai a hatsabibanci, ki sani cewa kin game da daidai da ke, domin ni ba Sarki Barusa bane kuma ni ba Shamzubula Azwaz bane, yadda duk kike tsammani na wuce nan.
Yau shekara ta 13 kenan ina tanadin wannan rana ta haɗuwa da ke, domin tuntuni na yi bincike a cikin tsabina na gano cewa ke kaɗai ce za ki iya kawo mini matsala a cikin ƙoƙarin cikar burina na zama sarkin sarakan duniya. Ina tabbatar miki da cewa duk abin da kike takama da shi baki fi ni ba. Idan ƙarfin damtse ne da jarumtaka kike takama da shi, ai yanzu za mu fitar da reni. Idan ko takamar ki nemi taimakon Ubangijin Musulunci, to ki sani cewa baki fi ni sanin Ubangijin Musulunci ba. Ki sani cewa ni asali na fito ne daga zuri'ar Sheikh Abul Nasir na birnin Misira. Mahaifiyata ce babbar 'yarsa, don haka an haife ni ne a cikin Musulunci, kuma na girma a cikinsa, na samu karatu da ilimi mai yawa a wajen kakana. Tun a wannan lokaci bani da burin da ya fi na samu matsayi da ɗaukaka irin wanda babu wani mahaluki da ya taɓa samun shi a duniya. A lokacin da kakana Abul Nasir ya rasu, ina da shekara 14 a duniya. Kawai sai aka waye gari aka neme ni aka rasa, domin sulalewa na yi na gudu na bar birnin Misira a cikin dare. Daga wannan rana ba a sake jin ɗuriya ta ba, sai na bazama a duniya na riƙa farautar abubuwa uku. Abu na farko shine ilimin addinin Musulunci, duk da cewa na samu mai yawa a wajen kakana, amma sai na ci gaba da neman ƙari. Abu na biyu, sai na dinga ziyartar bokaye, ina yi masu bauta suna bani iliminsu. Abu na uku, na dinga koyon faɗa da yaƙi a wajen sarakan yaƙi na ƙasashe daban-daban. Sai da na shekara 6 ina wannan yawo a duniya, ina koyon abubuwa ukun, har na tabbatar da cewa na sami kowane isasshe kamar yadda ya kamata. Sannan na fara bincike a halar tsafina akan yadda zan samu nasarar cika babban burina na duniya. A cikin binciken nawa ne aka nuna mini cewa ba zan taɓa samun nasara ba face na fara auren ɗaya daga cikin manyan sarakunan duniya. Bisa wannan dalili ne na je birnin Sarki Barusa, na zama ɗaya daga cikin dakarunsa na yaƙi, har jarumtakata da kyawuna suka burge shi ya aure ni. A wajensa ne na samu labarin Boka Shamzubul Azwaz da batun yariya Alfila. A sannan ne na gano cewa ashe iyakar amfaninsa kenan a wajena, wato na san mataki na ƙarshe da zan cika burina. Ko da na sake yin bincike a tsafina, sai aka nuna mini zuwan Sarki Sahibul Khairi domin ya ɗauki gatarin sihiri na mijina Sarki Barusa. Ko daga nan haka sai na cika da farin ciki, domin na san cewa lokaci yayi da zan rabu da Sarki Barusa na bi Sarki Sahibul Khairi domin na mallaki yariya Alfila, wacce a jikinta ne zan samu sirrin tsafin da babu kamar sa a duniya. Abinda dukkan matsafan duniya ba su gano ba shine ita yariya Alfila ta taɓa shan wani tsumin tsafi na sarkin aljanu wanda ya zamaninsa kimanin shekaru 240,000 baya. Shi dai tsumin tsafin a hannun wata aljana yake, wacce wata rana ta fito yawon shan iska, sai ta shiga gonar wani azzalumin baƙin aljani ta tsinka amfanin cikinta. Ashe ya sa guba a cikin duk amfanin gonar saboda maganin masu yi masa sata. Ai kuwa sai wannan aljana ta kama aman jini, da ƙyar ma ta buɗe fuka-fukanta ta yi sama ta bar cikin gonar, ta faɗa daji tana shure-shure. A wannan lokaci tsumin tsafin na cikin wata batta da ke a rataye a wuyanta, amma saboda dafin da ya shige ta ya ci ƙarfinta, sai ta kasa cire battar tsumin daga wuyanta domin ta sa a bakinta ta sha. Tana nan kwance a ƙasa ne tana shure-shuren mutuwa, sai ga mahaifiyar Alfila ta zo giftawa ta wajen, ta dawo daga daji samo itace. A wannan lokaci Alfila ba ta fi shekaru 2 ba, mahaifiyar na goye da ita a bayanta, kuma a sannan rana ta take matuƙa, duk su biyun suna jin ƙishin ruwa. Mahaifiyar Alfila sauri take ta isa cikin garin domin ta nemi ruwa ta shayar da kanta da ‘yarta. Ko da mahaifiyar Alfila ta ga wannan aljana a kwance tana kakarin mutuwa, sai ta firgita ainun. Ta yunƙura za ta gudu. Cikin ƙarfin hali aljanan ta ce, "Kada ki guje ni ya ke wannan bil'adama, a wannan lokaci da nake neman ceto. Na roƙe ki da ki zo ki cire batar da ke wuyana, ki buɗe ta, ki tsiyaya mini ruwan cikinta a bakina. Idan kika yi mini haka, ni ma zan yi maki sakayya da abin da duk duniyar nan babu mai irinsa." Ko da jin wannan batu sai mahaifiyar yariya Alfila ta tsaya cak a waje ɗaya, jikinta na karkarwa saboda tsananin tsoro, tana tunanin ta bi umarnin wannan aljana ko kuma ta gudu. Daga can sai ta yanke hukunci ta taimaki aljanan, ko da kuwa tarko ne ta yi mata domin ta cutar da ita. Hannunta na karkarwa ta je ta durƙusa a kan aljanan, sannan ta cire battar daga wuyanta, ta buɗe ta, ta sa mata a baki ta sha ruwan. Faruwar hakan ke da wuya sai aljanan ta yi kumallo na wannan dafi da ta ci a jikin amfanin gonar. Nan take ta samu lafiya, ta miƙe zaune daram kamar wani abu bai taɓa samunta ba. Aljanan ta rubi mahaifiyar Alfila ta yi mata godiya, sannan sai ta karɓi battar daga hannun mahaifiyar Alfila, ta girgiza ta ji ruwan da ke ciki ɗan kaɗan ne, bai wuce makarwa uku ba. Aljanan ta girgiza kai gami da ajiyar zuciya ta ce, "Kin ga wannan ruwan da ke cikin wannan battar maganin kowace irin cuta ce, kuma sinadari ne na sihirin tsafi wanda babu kamarsa a duniya. Wanda duk ya sha wannan tsumi babu wani makami da zai yi tasiri a jikinsa Kuma duk irin matsayin da mutum ke son kaiwa a duniya sai ya same shi. Na gaji wannan tsumi ne a wajen kakana, kuma duk duniya babu mai irinsa sai ni kaɗai. Bincike ya nuna mini cewa nan gaba ba zan ƙara shekaru 10 ba a duniya, zan mutu. Kin ga kenan idan na mutu babu mai sauran wannan sihiri, face wanda na baiwa ragowar wannan tsumi ya sha. Saboda haka ni yanzu zan baki ragowar tsumin ki sha albarkacin taimakon da kika yi mini, kika ceci rayuwata. Dama kuma gashi na fuskanci kina fama da ƙishin ruwa, lallai wannan tsumin zai yi maki maganin ƙishin ruwan da kike ji. Sa'ad da aljanan ta zauna a zancenta, sai mahaifiyar Alfila ta ce, ai duk yadda nake son kaina bai kai wadda nake son wannan 'yar tawa ba wadda na goya a bayana, saboda haka in dai kin bani wannan tsumin ita zan baiwa ta sha. Aljanan ta jinjina kai ta ce, ai zaɓi na gare ki, amma ki sani cewa duk wanda ya sha wannan tsumin tsakanin ke da ita sai ya fuskanci wata matsala guda ɗaya. Idan ke ce kika sha tsumin ba za ki yi nisan kwana ba a duniya, idan ku ita ce ta sha za ta yi nisan kwana a duniya, amma za ta rabu da ke tun tana ƙarama, kuma idan ta fara girma matsafan duniya za su sace ta daga wajen ubanta saboda su cire sihirin tsafin da ke jikinta. Amma a ƙarshe sai ta ɗaukaka a duniya. Lokacin da aljanar ta zo daidai na azantanta, sai mahaifiyar Alfila ta ce, ai kuwa in dai haka ne na zaɓi ‘yata ta sha wannan ruwan tsumin. Ko da jin haka sai aljanar ta buɗe bakin Alfila ta ɗora mata wannan ragowar ruwan tsumin ta shanye. Sannan aljanar ta gargaɗi mahaifiyar Alfila akan cewar kada ta kuskura ta gaya wa kowa wannan al'amari da ya faru a tsakaninsu. Ko da gama faɗin haka sai aljanar ta ɓace ɓat. Daga wannan rana mahaifiyar Alfila ta yi shiru da bakinta bata taɓa gaya wa kowa ba, sai a ranar da ta kwanta cutar ajali. Ko da ta fahimci cewa ciwon ta ba na tashi ba ne, sai ta sanar da mijinta Sadauki Awaisu duk abin da ya faru tsakaninta da wannan aljana a daji. Ai kuwa wannan shine babban kuskuren da ta yi, domin inda bata faɗa masa ba babu yadda za a yi sauran matsafan duniya su san da batun tsumin tsafin da ke jikinta, balle har su yi ƙoƙarin cire shi daga jikinta. Ina son ki sani cewa Boka Shamsubul Azwaz shine matsafi na tara wanda ya ƙoƙarin cire sihirin tsafin da ke jikin Alfila, amma sai kuka je kuka tarwatsa masa shiri. Yanzu ni ce matsafiya ta 10 wanda za ta cire wannan sihirin tsafi daga cikin wannan yariya, kuma ba makawa sai na samu nasara, domin ku ba ku isa ku hana ni ba wajen ganin na zama wanda zai cire sihirin tsafin da ke jikin yariya Alfila domin na zama sarkin sarakunan duniya. Ya ke Humaira, ki dubi abokan tafiyarki, Sarki Sahibar Kare da bawan su Haluf, ga sanan duk a kwance sun kasance ragowar mutuwa, ke kaɗai ce kika rage kuma kike nema ki zame mini matsala. Tabbas ba za ki zame mini matsala ba, domin yanzu na zan hallaka ki, sannan na tafi can fadata inda aka kai Alfila aka ajiye mini na cika burina a kanta. Ko da Shukura ta zauna a zancenta, sai Humaira tattara numfashinta ta daka mata tsawa ta ce, ya ke wannan munafukar Allah, hakika ire-iren ku annoba ce a doron ƙasa, domin kun san gaskiya kun take ta, kuma irin azabar da Allah zai yi muku idan kuka koma gare shi ta musamman ce. Lallai ba zan bari ki je ki yi da wannan nufi naki ba idan kika ga kin fita daga cikin fadar nan, sai dai idan bana numfashi. Ko da jin haka sai Shukura ta bushe da dariya ta ce, ai ga fili ga mai doki, kuma inda babu ƙasa nan ake gardamar kokuwa. Ni ma ba zan yarda na fita daga nan ba face na tabbatar da ke da abokan tafiyarki babu mai numfashi, domin idan na tafi na barku a raye tamkar na kashe maciji ne ban sare kansa ba, domin na san sai kun bi ni har can fada ta kun tarwatsa bin shiri na kamar yadda kuka tarwatsa wa Boka Shamzubul Azwas nasa. Yanzu za ki san cewa shiri na ba irin na Shamzubul Azwas ba ne, takaddaranci na da hatsabibanci na ya ninka nasa sau 10. Ko da gama faɗin haka sai Shukura ta ɗaga takobinta sama ta yi kukan kura ta ruga kan Humaira. Da ganin haka sai ita ma Humaira ta ɗaga tata takobin ta tare ta, suka rugunsume da azababban yaƙi. Nan fa Shukura ta riƙa kai wa Humaira sara da suka cikin tsananin zafin naman da bata taɓa haɗuwa da sadauki mai irinsa ba. Kuma saboda ƙarfin saran, duk sa'ad da Humaira ta ƙare sai ta ji kamar ƙaton dutse mai nauyi aka buga mata, har sai ta durƙushe ƙasa. Wani lokacin ma har faɗuwa ƙasa take yi, in ba don ita ma tana da zafin nama ba da tuni Shukura ta hallaka ta. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Humaira kenan ta tabbatar da cewa lallai yau dai kam ta gamu da kamanta. Babban abin da ya baiwa Humaira takaici ma shine gani yadda Shukura ke ta karanta addu'o'i irin na addinin Musulunci a lokacin da take karanto nata addu'o'in domin samun nasara a tsakaninsu. Sarki Sahibar Kare da ke kwance a can gefe ɗaya yana ganin abin da ke faruwa sai hankalinsa ya fi na Humaira tashi, domin zuciyarsa ta karaya ganin yadda gumurzun ke wakana, domin faɗan ya nuna cewa Shukura ce za ta samu nasara, saboda juma'ar da za ta yi kyawu tun daga Laraba ake gane ta. Kuma da zarar Shukura ta gama hallaka Humaira ya san cewa kansu Shukura za ta koma, wato shi da bawa Haluf. Haka dai Humaira da Shukura suka ci gaba da fafatawa babu sassauci Har tsawon sa'a 3 Shukura ba ta samu nasarar koda ƙwarzanar jikin Humaira ba saboda tsananin naci da juriya irin na Humaira, duk da cewa an fita zafin nama da ƙarfin damtse. A wannan lokaci ne Shukura ta fahimci cewa in dai faɗa da makami za su ci gaba da yi, ba za ta samu nasara akan Humaira ba, domin ga dukkan alamu ba ƙaramin horo Humaira ta samu ba akan sarrafa makamin yaƙi. Ko da gama ayyana hakan, sai Shukura ta shammaci Humaira, ta doki hannunta da ƙafarta, takobinta ya suɓuce ƙasa. Ita ma Shukura sai ta yarda tata takobin, ta dunƙula hannayenta biyu kuma ta gyara tsayuwa ta ce, yawa yanzu ne za mu bambance tsakanin aya da tsakuwa, kuma yanzu ne za ki san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ko da jin haka sai ita ma Humaira ta gyara tsayuwarta kuma ta dunƙula hannunta, ta yi kabbara ta ruga kan Shukura. Aikuwa ita ma Shukura sai ta yi kabbara ta tare ta. Suka rugunsume da sabon masifaffen faɗa, ya zama da cewa suna kai wa juna naushi da bugu hannu da ƙafa. Fara hakan ke da wuya sai Humaira ta gane cewa ashe shayi ruwa ne, domin Shukura ta fita ƙarfin damtse nesa ba kusa ba. Nan fa Shukura ta riƙa gabza wa Humaira naushi a fuska da cikinta. Tun Humaira na ƙoƙarin kare naushin har ta kasa, ya zama na cewa tana layi a tsaye, tana yin baya tangal-tangal kamar za ta faɗi, amma sai ga ta cije. Ana cikin haka ne Shukura ta gabza wa Humaira wani ƙaton naushi a fuska, har wani guntun jini ya fitar burgu daga cikin bakin Humaira. Kawai sai ta sulale ƙasa magashiyan, ta kasa koda motsawa bare ta miƙe tsaye. Ko daga nan haka sai Shukura ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta hau kan gadon bayan Humaira ta zauna, ta kai hannayenta biyu zuwa kanta da nufin ta murɗe mata wuya. Ba zato ba tsammani sai Shukura ta ji an daki bayanta da ƙafa, saboda ƙarfin dukan sai da ta ji kamar bayan nata ya ƙurme, kuma sai ta yi tsalle can gefe ɗaya ta faɗo ƙasa da fuskanta da hanci da baki jini ya kama zuba. A fusace Shukura ta waigo domin ta ga wanda ya mata wannan dukan. Aikuwa sai ta ga ba wani ba ne face Sarki Sahibul Khairi, yana tsaye amma yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya ya bugu sakamakon jinin da ke zuba a raunin ƙirjinsa. Bisa mamaki sai Shukura ta ga Sarki Sahibul Khairi ya durƙusa a gaban Humaira yana duba lafiyarta, har hawa yana zuba a idanunsa domin a zatansa ta mutu. Ko daga nan haka sai Shukura ta yi murmushin mugunta, sannan ta miƙe tsaye zumbur, ta dubi Sarki Sahibul Khairi ta bushe da dariyar mugunta ta ce, yau fa ga masoya biyu duk a cikin mugun hali, babu wanda zai iya ceton rayuwar wani. Lallai ɗaya bayan ɗaya zan kashe ku domin ku ɗanɗana takaicin kisan gillan da zan yi muku. Ko da gama faɗin haka sai Shukura ta daka tsalle daga inda take ta dara gaban Sarki Sahibul Khairi, ta riƙa ta murmusa shi tamkar ta samu tamola, har ma tana fyaɗa shi a ƙasa. Kai co, yau fa ga maza a hannun mata. A daidai wannan lokaci ne Humaira ta farfaɗo ta dawo hayyacinta. Ko da ta buɗe idanunta ta ga yadda Shukura ke tumurmusa Sarki Sahibul Khairi, har ma tana naushinsa a kan raunin nan na ƙirjinsa, yana jini yana ihu. Hakan ya sa hankalinta ya ƙara da gunzuma. Nan take Humaira ta fara kiran sunayen Allah tsarkaka, tana yi masa kirari tana cewa, ya Ubangijin da ba shi da kishiya, kai ne kai alƙawarin cewar zaka kare addinin ka da kanka. Ya Allah, kada ka bari wannan ɓatacciyar ta samu nasara a kanmu, domin addinin ka take son ta durƙusar. Ya Allah, ka ƙarfafa ni da ƙarfi da ikonka na samu nasara a kanta. Aiko Humaira na cikin yin wannan addu'a ne sai ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta, irin wanda bata taɓa ji ba. Kawai sai ta miƙe zumbur, ita ma ta daka tsalle ta dara akan Shukura, ta cakumo gashin kanta ta baya, ta riƙe shi ta mau, ta yi hajijiya da ita, sannan ta fyaɗa ta da ƙasa. Shukura ta baje a ƙasa cikin wani irin hali mai kama da rabi suma rabi mutuwa, domin kanta ma ya fashe, jini na zuba. A tsammanin Humaira Shukura ta mutu, don haka sai ta ruga kan Sarki Sahibul Khairi a ɗumauce, ta ɗora kansa a kan cinyarta yayin da yake numfashi sama-sama kamar zai mutu. Cikin hanzari Humaira ta ɗauko jakar guzurinta, ta fito da wani garin magani, ta zuba a kan raunin da Sarki Sahibul Khairi ya ji, ya ƙwala ihu sakamakon zugi da raɗaɗi da ya ji. Humaira ta yagi rigar jikinta, ta ɗaura raunin Sarki Sahibul Khairi ta mau, sannan ta shiga karanta addu'o'i tana tufawa a kan raunin nasa a lokacin da hawa yake zuba daga idanunta yana ɗaga bisa fuskarsa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Sarki Sahibul Khairi ya buɗe idanunsa sai ya ce, ya ki ma'abociya kyau da jarumta, ki sani cewa tsananin ciwon da nake ji a jikina ya yi yawa, don haka ba zan rayu ba, mutuwa zan yi. Ko rajin haka sai Shukura ta rufe bakin Sarki Sahibul Khairi da tafin hannunta ta ce, ya kai abin ƙauna, ba za ka mutu ba har sai ka karɓi addinin gaskiya. Kai sani cewa tun a ranar farko da na ganka na ji zuciyata ta kamu da ƙaunarka, don haka ba zan so ka mutu ka bar da ba. Idan har ka karɓi tayin soyayya ta hannu biyu, to ka karɓi addinin gaskiya. Da jin haka sai Sarki Sahibul Khairi ya sake buɗe baki da kyau ya karanta kalmar shahada kamar yadda ji Humaira ta biya wa yariya Alfila a lokacin da ta musulantar da ita. Ko da Humaira ta ji Sarki Sahibul Khairi ya yi wannan kalma, sai Sai ta cika da tsananin farin ciki, bata san sa'ad da ta rungume shi ba, ta fashe da kukan farin ciki. A daidai wannan lokaci ne shi ma Bawa Halub ya dawo cikin hayyacinsa, ko da ya ga Shukura a kwance gefe ɗaya cikin jini, kuma ya ga Humaira rungume da mai gidansa tana rusa kuka, sai shi ma ya kama kukan domin a ratansa mai gidansa ya mutu. Da jin sautin kukan Bawa Halub, sai Sarki Sahibul Khairi ya janye jikinsa daga jikin na Humaira, ya dubi Bawa Halub ya ce, "Kukan me kake yi ya kai amintaccen bawa na? Ai ban mutu ba, domin masoyiyata ta ceto rayuwata." Ko da Bawa Halub ya ga mai gidansa a raye har yana magana, sai ya rarrafo da gwiwoyinsa ya zuwa gare shi, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji an bushe da dariya. Ko da suka dubi inda Shukura ke kwance, sai suka ga wajen ya zama wayan, babu ita, sai jinin kanta da ya zuba a ƙasa, amma sun ga wata guguwa ta yi sama ta fice ta cikin rufin ɗakin. Cikin matuƙar damuwa Humaira ta dubi Sarki Sahibul Khairi ta ce, "Akwai sabon aiki a gabanmu, kuma gashi kai da Bawa Haluf kuna cikin wani irin hali. Dole ne mu zauna a nan har tsawon waɗansu kwanaki domin ku yi jinyar raunukan jikinku, sannan mu tafi neman Gimbiya Shukura domin mu tarwatsa shirinta mu karɓo Alfila. Yanzu ku da rana a nan domin na shiga cikin gidan sarautar nan da nemi inda Shukura ta ɓoye mahaifin Alfila da sarkinsu." Kodin gama faɗin haka sai Humaira ta miƙe tsaye ta goge jinin da ke bakinta da hancinta, sannan ta nausa cikin gidan sarautar. To masu sauraro, duba da lokaci, anan za mu dakata, sai a shiri na gaban Allah yadda za ku ji mu ɗauke da ci gaban karatun wannan littafi na Sarkin Sarakai, littafi na 5. Sai dai ku sani za ku yi sauraron wannan littafi tun daga farko har zuwa inda muka tsaya a kan shafinmu na YouTube, wato YMB Hausa TV. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing ta yadda zarar mun ɗaura sabon shirinmu za ku samu.